Danu.
Za mu ji daga bakin shi. Za mu so mu cikakken sunanka da matsayinka da hada-hadar kasuwanci da kake gudanarwa.
Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Haladu Danu. Ni ne chairman na ACF, Arewa Consultative Forum kenan, South South Rivers State Chapter. Dan kasuwa mazaunin Rivers State, haifaffen kuma Rivers State. Ƙungiya ACF da na gaya muku, Arewa Consultative Forum kenan. Ƙungiya ce kaman a ce kakaki na 'yan arewa ga baki ɗaya. Wannan cibiyar headquarter na ƙungiyar yana Kaduna. So mu nan Rivers State mu ne branch ɗinsu. Yawan mu da waɗannan mutane, ba abin da za mu ce sai dai mu yi ma Allah Subhanahu Wataala godiya, saboda mu ba mu taɓa samun wani issue da su ba. Ya yadda na gaya muku initially, mu haifaffen nan gurin ne, ana aka haife mu, muka taso a nan, duk komai rayuwar mu a nan. Yadda na san nan gurin ma ban san arewa haka ba, saboda I barely travel to north. So duk rayuwa ta a nan ne. Nan street din da ka gani, a nan aka haife ni. Ga gidanmu nan, ga wancan ɗaya gidanmu ne. So ba mu taɓa samun wani encounter da su ba na rashin jituwa da sauransu, sai dai yan ƙananan misunderstanding kamar irin wannan da na gaya muku yanzu idan wannan.
Abubuwa na suna sa mutanen ku na arewa, misalin kamar irin bangaren siyasa, aikace aikace ana ba mutanen, ko kuma ƙungiyar kuna ƙoƙarin tabbatar an samu
In that aspect gaskiya, in terms of appointment into government offices, ba ma samu, amma suna kyautata mana ta area da suka san za su iya, kaman like hajj slots, suna ba mu hajj slots, an ayyuka haka, supplies na contract, government contract muna samu, amma maganar abunan position into government offices, gaskiya ba ma samu.
Matsayinka na shugaba, wani shawara za ka ba al'ummarmu na 'yan arewa mazauna na wannan yankin? Sannan kuma wani buri kake so ka ba wannan kungiya?
Shawara da zan ba wa 'yan uwana na 'yan arewa shine yadda kamar dama usually dama muna ba su shawara, kamar waɗanda suke zuwa yanzu da kuma waɗanda suke tafiya su je su dawo, don ga sunan kana gani yawancinsu 'yan cirani ne. In sun zo su 5 months, 3-4 months sun tafi, waɗansu sun dawo. So yadda suke shuttling haka, muna gaya musu, kun zo kun same mu muna zaune lafiya, kuma ku zauna lafiya da su. Should be good ambassadors, saboda ko manyanmu na can arewa ma they can affirm to it cewar inda ba ma zaman lafiya da mutanen nan, da sun sha jin korafe-korafe cewar ana samun matsaloli. To muna zama lafiya da su, kuma in kun zo ku, we give them that orientation, muna ba su wannan orientation, ku zauna lafiya da su. Duk inda kuka samu wani issues, ku samu wani babba na area. If we cannot reach out to us, ku gaya masa, maybe through them it will get to us. Mun sha settling din cases, different different cases. So ku zauna lafiya da su, ba maganar abin nan. In fact, ai musulmai ne mu, musulunci ya nuna duk inda kake ka nuna musulunci. So duk wannan muna faɗakar da su da wannan abubuwa haka, mu nuna musu musulunci, mu nuna musu zamantakewa, mu nuna musu mugun hali ba namu bane, sace-sace da maybe an taba ka kai saurin fushi ka yi fada, duk wannan ba musulunci bane. An nuna maka kai hakuri, kar ka ɗau kayan wani wanda ba naka ba. So duk wannan orientation muna ba su, su zauna lafiya. In sun koma arewa, kamar su da suke shuttling, mu muna dan jima gaskiya kafin mu je arewa. So I cannot really tell you cewar na je maybe ina, so I don't go there, ina zama long period of time ban je na arewa ba. To amma for them muna gaya musu. Kuma gaskiya yanzu kaman just recently a unguwan nan, inda za ka interview din mutane da za ka ji za su gaya maka su 'yan kasar cewar orientation da muka ba waɗannan mutanen namu ya bambanta da zaman da ake yi da su, saboda da za ka ga motsi kaɗan za ka ga an ce maka an yi ma mutum sata ko kuma faɗa. To sai muka zo muka ƙirƙiro wata ƙungiyar kuma tamu ta nan, ta mazauna nan a area, ba ta Different Together, ba ta ACF ba, tamu ta mazauna nan a area, muka kiranta Arewa Unity Forum. So Muka sa musu dokoki, muka rubuta, muka sa dokoki. In mutum ya yi sata, ga abin da, ga doka abin da ta kama, abin da za a yi masa. In kai faɗa, ga abin da za a yi maka. Faɗa da hannu, ga doka abin da ta kama. Faɗa in har an sa makami, ga doka abin da ta kama. So duk muka gaggaya musu wannan, aka je aka yi tafi, aka rubuta shi, aka yi tafi, muka zo muka mammanna su, kowa ya san da wannan. Irin kitson nan da suke yi, su kaga sun mummurɗe gashi, duk wannan muka sa doka. Duk wanda muka kama yayi wannan, shi ma akwai doka a kansa. So gabaki ɗaya kowa gabaki ɗaya ya shiga taitayinsa. Kaga is a good orientation. Duk gabaki ɗaya rayuwarsu gabaki ɗaya ta canza. Wannan maybe a can gida maybe ba a iya faɗakar da su irin wannan. Sun fito birni kuma inda suka zata sun bar gaban iyayensu da waɗanda za su yi musu dole, sun zo su kuma mu mun yi musu dole. Mun ce dole sai kun bi doka.
To a ƙarshe, ranka ya daɗe, wani kira ka wa iyayenmu na arewa, musamman 'yan siyasa da sarakuna, suke duba da irin matsalolin da suke damun ku mazauna arewa?
Kira da zan yi ga iyayenmu 'yan arewa shine mu da muke zaune a nan, saboda sometimes ago, ina jin about 2 months back, akwai baki da muka yi, muka zauna da su a nan hotel a Le Méridien. Sun zo su sun kawo mana bayanin su. Bacin na shaurare su, mun gama shauraron su, kai zan ce to on my own sai na ce to ni ina da magana. Na ce magana ta shine, to kuma wannan magana da zan yi shine as well as kiran kenan da zan yi musu, tunda abin da na gaya musu kenan, ce they should pass the message to our people, our elders over there in the north. Muna zaune a nan kudu, muna samun 'yan matsaloli, do ba a nan Rivers State ba, amma a nan makotanmu Inyamurai muna samun matsaloli. Mutanenmu in sun taso daga arewa, a tare su, a yi musu walakanci, a kashe waɗansu, a kwashe dukiyoyinsu. Sai ka ji ba wanda zai yi magana a cikin manyanmu na arewa. Kuma wai muna da manya arewa, ba wanda zai fito ya magana sai mutum ɗaya. Mutum ɗaya ya fito ya yi magana har nan gurin, ya zo Abia State, former governor of Kano State, Rabiu Musa Kwankwaso, ya zo shi har nan Abia State, ya zo shi ya yi magana akan wannan mutanenmu da aka kama, about 450 of them. Da ya yi magana aka shi sanadin wannan aka sake su. So magana da nake, kira da nake akan shugabanninmu na arewa, in abu ya tashi irin wannan, su fito su yi magana, su nuna fushinsu. Yanzu kun ga abin da ya faru yanzu a Najeriya, ana kashe waɗannan 'yan ta'adda, suna kashe musulmai, suna kashe abinan Kristoci, amma rashin magana irin ta manyanmu, they don't follow up. Sai su yi shuru. Abu ya faru da musulmai sai su yi shuru, amma su duk abu guda ɗaya in ya faru sun kama yayatawa kenan. Sai sun yi wajen wata ɗaya suna ta faman watsawa a TV, rediyo. Sun tashi sun tafi har Amerika, sun je su sun kai kara cewar ana kashe Kristoci a Najeriya. To su waye suke kashewa? Musulmai. Yanzu ga baki ɗaya an ɗau kamfen ɗin a duk duniya, musulmai 'yan ta'adda ne, suna kashe Kristoci a Najeriya. Kuma muna da manya a arewa, they were well to do, suna da abin da za su yi, sun yi magana, it will go far. Sai su yi shiru, ba za su yi magana ba. To kaga wannan is a weakness on their side. Ya kamata in abu ya faru da ɗan uwanka musulmi ɗan arewa, ko ba ma musulmi, ko kafiri ne na arewa, ɗan arewa ne, haƙƙinka ne ka yi magana kansa. To amma sai su yi shiru, ba za su yi magana ba. Wannan abun yana cutar da mu sosai, dan Bahaushe ya ce dokin mai baki ya fi gudu. Ka gani yanzu su sun je su sun yi magana, yanzu magana su ce take yaduwa duk duniya ga baki ɗaya, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mu namu manyan sun ƙi su yi magana, ba sa magana. Kaga dole su fi mu abin nan baki da kuma gata a idanun duniya, saboda mu ba ma magana. Look as if ba abin da ake mana, a halin kuma mu aka fi cutarwa, mu aka fi kashewa musulmai. So kiran da nake ga manyanmu na arewa, don Allah in waɗannan abubuwa suna faruwa, da Allah su daina yin shuru, su dinga tashi suna magana, saboda shugabancin nan da ka gani, Allah Subhanahu Wata'ala ya ba su shugabancin nan. Duk yadda suka bi da shi, sai fa sun tsaya gaban Allah fa. Mutanen da na baka shugabancin su, ya kai da su? They will give account of it. Sai sun tsaya gaban Allah. Kar su ga shugabanci na iya gidansu kawai da su da 'ya'yansu. Gidanka ma in baka yi shugabancin su sosai ba fa, sai Allah ya hukunta ka ba, balantana shu.